A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Idan kai mafarkin kalmar shahada, yana da kyau ka yi sadaka ne don godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin yana daga cikin mafiya tsadar mafarkai. Yana daga cikin mafiya tsadar mafarkai wanda bawa zai gani a mafarkinsa. Matuƙa da gaske, sawa'an babba ko yaro, namiji ko mace, mai aure ko budurwa ko wadda aka saka ko mai ciki. Na farko, ga wanda ya dage yana da wata buƙata gurin Allah, yana ta kai ƙaranta, yana ta kai ƙaranta, sai mafarki yana kalman shahada, yana yin la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to wannan yana nuni a bisa buƙatarsa an ɗaukaka ta zuwa ga Allah, buƙatarsa ta isa. A jira lokaci kurum. Kamar yadda kai mafarki kana yin kalmar shahada ta cikin tahiya, wannan yana nuni a bisa gushewar damuwa da baƙin ciki. Faɗar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, faɗar haka sallallahu alaihi wasallam yana nuni a bisa kankarewar zunubai da miyagun ayyuka. Kamar yadda malaman fassarar mafarki gaba ɗayansu sun gamu, gaba ɗayansu, Nabilisi, Ibnu Sirina, Ibnu Shahina da shauransu, sun gamu akan cewar faɗar kalmar shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah yana nuni a bisa tuban zarar bunu, wato tuban da babu kome a cikinsa. Ma'ana in ka bar abin da kake na laifi ba za ka sake komawa ba. Kamar yadda yakan yi nuni a bisa samun nagarta cikin addini, kuma yakan yi nuni a bisa mutum yana kan tauhidi, kaɗaita Allah kenan, kuma mutum ya samu kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kai mafarki kana yin kalmar shahada da murya mai ƙarfi da ƙarfi a cikin mafarki, to wannan mutum ya samu shiriya wadda za ta fitar da kai daga dubbai na ɓata zuwa haske na shiriya. Kamar yadda furucin kalmar shahada da sauti ƙasa-ƙasa, to shi kuma yana nuni a bisa samun aminci daga dukkan tsoro. Idan kuma kaga kana ɗaga hannu irin yadda kake a tahiyya, kana kalmar shahada kana ɗaga hannu, to wannan yana nuni a bisa faɗin gaskiya kuma da rashin ɓoye gaskiya. Wato kai zaka zama mutum mai faɗan gaskiya, ba wani ɓoye-ɓoye, ba nuƙu-nuƙu, kuma zaka nisanci ɓarna. Shi kuma faɗin kalmar shahada ba tare da ɗaga hannaye irin na tahiyya ba, to wannan yana nuni a bisa yayewa daga damuwa da take kusa insha Allahu. Kamar yadda idan budurwa ta yi mafarkin kalmar shahada, wannan yana nuni a bisa yayewa daga damuwa da baƙan ciki, kuma da bishara da samun miji mutumin kirki mai addini insha Allahu. Kamar yadda ita kuma mai aure in ta yi mafarkin hakan, to yana nuni za ta fita daga cikin damuwarta, kuma za ta yi tuba wanda yake tuban zarar bunu. Saboda haka in ka ganka a zaune kana yin kalmar shahada, Nabilisi ya ce wannan yana nuni buƙatar ka ta ɗaukaka zuwa ga Allah, kuma abin da kake so ka cimma ciki za ka samu. Kamar yadda mafarkin furuci da shaidu guda biyu, wato yana nuni a bisa samun nasara akan magauci, kuma za a nisanci shahawa-shahawai, za ka nisanci ɓata. Kuma dai again yana nuni a bisa samun farin ciki da murna. Idan ka ji kuma wani yana kalman shahada kai kana saurare, to wannan yana nuni za ka samu ɗauki da taimako, za ka samu ɗauki da taimako ka fita daga cikin ƙuncin da ka tsinci a kanka a ciki. Kamar yadda jiyo kiran sallah an zo kalmar shahada, wannan yana nuni a bisa kira zuwa alheri. In kai kake yi kana kiran wasu zuwa alheri, in ka ji wani yana yi yana kira zuwa alheri, kai wasu suka ce ma bishara ce zuwa tafiya aikin hajji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira mu, Allah ya datar da mu. Dan haka wannan mafarkin yana daga cikin mafarkai wanda suke masu wuyar yi, ba kowa ke samun yi ba. Dan haka in ka samu dama kai, to ka gode wa Allah, kuma kai sadaka, kai sujuda ta godiya ga Allah bisa wannan mafarki da ya baka dama kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da yin irin wayannan mafarkai. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma salam.